Nuna mashi wani malami ya san Allah. Aka ce ya je wajen shi, shi zai gaya mai yadda zai tuba. Da ya je ya same shi, ya karanta mashi, ya ce shi ga irin laifin shi. Kaji, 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 akwai lokacin da na taɓa nadama. Na je gurin wani mai bauta, na je na tambaye shi, ya ce ba tuba, to amma yanzu an ce min in zo gurinka. To amma fa ka sani, sadda ya ce min ba tuban nan, to da shi na cika lissafi. Yanzu mutum 100 ne na kashe. Ko zan iya tuba in koma zuwa ga Allah, Allah zai anshe ni? Da Allah, in kai da ya zaka ce? Na'am. Allah ya gafarta mana. Wannan malami ya san Allah. Ya ce ai ba a shiga tsakanin Allah da bayinsa. Ya ce za ka iya tuba ka koma zuwa ga Allah, amma dai ga yadda za ka yi ka tuba. Yadda za ka yi ka tuba shine ita wannan ƙasai sai ka batta inda ka yi wannan mummunan aikin, sai ka bar wannan ƙasai, sai ka tafi ƙasa kaza, can ne za ka je, ba ka da abokan yin wannan aikin, babu wani wanda ka kashe wani wanda yake ganin ka, rayuwarka za ta inganta, kuma sannan ba ka da wanda za ka gani ya motsa maka ƙaimi na wannan aikin ɓannai, balle ka je ka sake yi. Ya yi nadama, ya kama hanya zuwa inda ya nusar da shi. Yana tafiya, ashe ajalin shi ya taho. Ajalin shi ya taho. Yana kan hanyar shi ta tafiya, lokacin mutuwar shi yayi. Mala'iku da ke ansan rayuka kashi biyu ne: mala'iku masu ansan rayuka na muminai da mala'iku masu ansan rayuka nawa? Na kafirai. Wannan bawan Allah ya tuba. Allah na son tuba ko bai son tuba? Yana son tuba. Wannan bawan Allah ya yi mummunan aiki. Ya yi mummunan aiki ko bai yi ba? Ya yi mummunan aiki. Saboda haka mala'iku dukka, Allah yana so ya karantar da bayi, da na rahama da na azaba suka zo an sarai shi. Ko waɗanne suka ce nasu ne. Sai Allah ya tura wani mala'ika a matsayin wanda zai masu shari'a. Ko na rahama ku tsaya, kuma na azaba ku tsaya. Wannan bawan Allah ya tuba. In Allah ya anshi tuba shi, abinda za a yi, Allah ya ce za a auna ne. Da inda ya baro, da inda ya za shi, duk inda ya fi kusa da shi, to na nan ne. In ya fi kusa da ƙasar da ya baro inda ya yi wannan mugun aikin, to mala'ikun azaba ne za su ɗauki ran shi. Idan ya fi kusa da inda ya nufa, inda ya tuba, to mala'ikun rahama ne za su anshi ran shi. Suka yadda a tsakaninsu aka auna, ana aunawa wannan bawan sai gashi ya fi kusa da inda ya nufa, inda zai tuba. Allahu akbar. Kenan Allah ya anshi tuba shi ko Allah bai anshi tuba shi ba? Sai Allah ya karɓi tubar shi. Mala'ikun rahama suka ɗauki rayuwar shi. Shi ya sanya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله غفور رحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina wa'anda suka yi sakaci akan kawunansu, ya ku bayina, ya ku bayina allazina asrafu ala anfusihim, ina bayina waɗanda suka yi sakauci wajajen munana wa iyayensu, ku tuba. Ya ku bayina waɗanda suka yi sakaci akan kawunansu wajen me? Wajen shugabancin da Allah ya ba su. Allah ya bashi, Allah ya bashi. Okay.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Tayyib. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ku bayina da kuka yi sakauci akan kawunanku, kuka yi ayyuka na ɓanna a karan kawunanku. Wani Laifin shi zalunta iyalin shi. Wani yana nan tun da ya yi aure, matar shi baiwa Allah da aka ba shi ita, haka take ta zama baiwa Allah, amma bata san wani alkhairin shi ba. Zaluncin ranar Juma'a daban, zaluncin Asabar daban, na Lahadi daban, na Litinin daban. Ya cuce ta, ya cuce ta, ya zalunce ta. Ka tuba. Wani matsalar ta wuce nan, matsalai kila wata ƙaramar hukuma aka bashi, wata ƙaramar hukuma tana nan hannun shi. Duk kuɗaɗensu da aka turo daga can aka murgino, to shi yana nan ya san yadda zai 0 plus 0 minus 0 is 8. Ya san 9 a tara da 8 a tara da 11 a tara da 80, to sai ya ɗiba 150. Ƙwararren azalimi ne wajen cinye dukiyar al'umma, ƙwararren mugu ne, ƙwararren azalimi ne wajen ya cinye kuɗin ƙaramar hukumarsu. Wani wata ministiri aka bashi a ƙasa, duk kasan da za a murgino na bayan Allah a wannan gurin, duk shekarun nan yana nan yana ta me, yana ta zalunta al'umma. Wani wata jiha aka bashi, yana nan koyaushe. Kai, wato Najeriya akwai abubuwa malam. Allah rama, akwai wani ɗan siyasa ya zo kamfe, sun yi dare. Da ya zo garin aka ce garin nan kaga gasu da dam amma suna da matsalar ruwa. Wannan wa aka gaya mai, yana hawowa kan dandamalin kamfe, ya ce ya ku jama'a gari kaza, ya ce ina gaya muku ku zaɓe mu, idan kuka zaɓe mu za mu yi muku famfamfura. Ka ji saboda tsabar ƙarya, dole dai ina ma za mu kawo muku ruwan famfo. Ya je wani gari kuma suka sha wuya kafin su shiga ƙauyen. Ya ce jama'a gari kaza, na ga kun sha wahala, kuna shan wahala ɓangaren hanya, to ku zaɓe mu, idan kuka zaɓe mu za mu yi muku hanya hanya. Wani dai ba za a iya ganewa ba. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina in ji Allah waɗanda suka yi sakauci akan kawunansu. Shugaba ne kai, Allah ya baka shugabancin al'umma, kake matsa masu, kake sakaci akan rayukansu, kake barin rayuwarsu a halin ko in kula, kake cinye dukiyarsu, kake abin da kaga dama. Allah madaukakin sarki ya ce kaka yanke tsammani daga samun rahama Allah, kawai dawo ka tuba, dawo ka tuba. Wani ƙasa Allah ya bashi, wani kowa akwai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wani shi zaluncin kanshi da yake yi, shi ba abin da yake jini irin a ce hayya alal sala. Shi da ya ji kiran sallah shi duk tashin hankali na nan, shi an dame shi. Ka tuba. Wani ya zalunci kanshi, Allah ya bashi dukiya, amma a dukiyar nan tashi babu zakka ta farilla, babu zakka ta nafila. Allah madaukakin sarki ya ce ina kuke bayina waɗanda suka yi sakauci akan kawunansu. Wani ɓarawo ne, wani bayan satai shi mai kisa ne, wani kowa akwai irin aikin da yake. Allah madaukakin sarki ya ce abin da nake so a gaya muku bayina, Allah madaukakin sarki yana gafartawa zunubai gaba ɗaya. Duk irin zunubin ka, ka tuba, ka dawo, ka tuba tuba mai kyau, Allah madaukakin sarki yana son ka, Allah madaukakin sarki zai anshe ka. Allah madaukakin sarki yana gafartawa zunubai gaba ɗaya. Shi Allah ya kasance mai gafara ne kuma sannan mai jin kai. ‘Yan uwa masu albarka, Allah madaukakin sarki ya ce yana son bayin shi masu tuba. Yaya za ka gane haka?
Alarama, Suratu Bakara, sai Allah madaukakin sarki yake cewa:
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah mai girma da ɗaukaka yana magana akan abin da ya shafi me? Abin da ya shafi jinin haila. Ha? Allah yana magana akan hukuncin jinin haila. A ƙarshe Allah maɗaukakin sarki sai yake cewa inna Allah, lalle tabbas shi Allah mai girma da ɗaukaka, yuhibbu tawwabin. Allah yana son bayin shi masu yawan tuba. Allahumma ja'alna minhum. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah maɗaukakin sarki yana son bayin shi masu tsarkaka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ƙofar tuba tana nan buɗe, duk sadda bawa zai tuba Allah na son shi kuma Allah zai karɓi tubar shi, matuƙar ɗayan abubuwa biyu bai faru ba akan wannan bawan. Abu na farko, rana ta fito ta inda take faɗuwa. Allah yana nan yana ansa tubar bawa, yana ansa tubar bayi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce amma banda ranar da ita rana ta hito daga inda take faɗuwa, to daga ran nan ba tuba. Akwai randa bayan Allah suna nan zaune za su ga me? Za su ga rana ta tafi ta faɗi, kuma sai su ga ta dawo ta nan. Allah ya ce ta koma ta nan. Wanda al'adar rana abin da aka sani tunda Allah ya halicce ta, tana fitowa ne ta gabas ta faɗi zuwa yamma. Har yau haka ake. To duk da bayi suka ga ranar ta faɗi yamma kuma ta dawo daga yamma ta yi gabas, to ran nan zaka ga tuba alaramma. Ran nan duk wani ba Yahude zaka ga yana musulunta. Ran nan duk wani ba Nasare zaka ga yana musulunta. Duk wani Buda, wani duk wani nau'in kafiri, ran nan zaka ga yana musulunta. Ran nan zaka ga tuba wajen munafukai. Ran nan zaka ga tuba wajen masu wulakanta iyaye. Ran nan zaka ga tuba wajajen masu satar dukiyar mutane da masu satar mutane. Ran nan zaka ga duk wani mai aikin asha zaka ga yana tuba, yana komawa zuwa ga Allah. To duk wanda ya ga wannan wunin ya tuba a wannan wunin, to Allah madaukakin sarki ba zai anshi tubar shi ba. Guri na biyu wanda Allah madaukakin sarki baya ansa tubar bawa shine mutumin da ke aikata mummunan aiki. An yi wa'azi, an yi wa'azi, an ja hankali, amma ya ki tuba. Kwatsam sai ciwon mutuwa ya kama shi. Yana nan yana kwance, ƙila jinya ta ɗan yi tsawo, sai ya riƙa ganin cewa fa abubuwa sun nisa. An fara wuce sanin ƙananan likitoci, an haura zuwa manyan likitoci, an fara haurawa zuwa ga ƙwararru. Sai ya gane cewar fa ciwon nan ba tashi za a yi ba. Har yanzu yana nan bai sallama ba. Har sai yaushe? Har sai sadda mala'ikan mutuwa ya zo mashi. To sai ya ce yanzu kam ya tuba. To wannan Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubar shi ba. Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa laysat tawbatu lil ladzina ya'maluna
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bai zama tuba ba, sam ba tuba ba ce wadda Allah maɗaukakin sarki yake karɓa. Gawa ga wannan wanda yake ta aikata mugun aiki, ya toge akan aikata mummunan aiki, ya ƙi tuba, ya ƙi tuba, har sai yaushe? Har sai da malakul mauti ya zo mashi. Da mala'ikan mutuwa ya zo mashi ya ga ba tafiya, ai ba zama, tafiya kawai zai yi, sai ya ce shi yanzu ya tuba. Allah madaukakin sarki ya ce ba zai karɓi tubar shi ba. Allah rama, Irin wannan tubai Fir'auna ya yi irinta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙi ansan tubar shi. Fir'auna ya ta'azabtar da Banu Isra'il. Maza ya kore su daga gari, ya yanke wa ma Annabi Musa hukuncin kisa da duk wanda ya imani da shi. Ya yi bala'in duk da zai iya yi, Annabi Musa ya nema shi wa'azi amma ya ƙi. Ran nan Allah maɗaukakin sarki ya tashi halaka shi bisa alkawarinsa da ya yi na halaka shi. Fir'auna da ya biyo Annabi Musa suka tsallaka teku. Fir'auna ya biyo su ina?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai Allah ya ce mai?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Fir'auna ya biyo Annabi Musa alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani tare da shi bisa zalunci da wuce gona da iri. Fir'auna sai da ya zo teku, sai da ya shigo tsakiyar teku, Allah maɗaukakin sarki ya ce ruwa ya haɗe shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce hatta iza adraka gharaq, har sai da nitsewa ta samu Fir'aun. Kala, sai Fir'auna yake cewa amantu, ya ce ya yi imani, ya musulunta ko bai musulunta ba? Sai ya ƙara cewa annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah.
آمنت به بنو إسرائيل.
Ya ce babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, alladhi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce Allah kuma wannan wanda banu Isra'il suka yi imani da shi. Ya ƙara musulunta sau biyu. Sai ya ce wa ana minal muslimina. Ya ce ni ina cikin musulmai. Malamai suka ce sai da ya musulunta sau uku, amma Allah madaukakin sarki bai anshi tuban shi ba. Allah madaukakin sarki ya ce sai yanzu za ka tuba bayan ka ƙaryata da ka zamo cikin mabannata? Allah madaukakin sarki ya ce yau dai za mu tseratar da kai da kai da jikinka don ka zamo abun lura ga waɗanda za su zo bayanka. ‘Yan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku bayan Allah, ku nemi gafara Allah, ku tuba zuwa gare shi. Ya ce ni ɗinnan ina tuba, ina neman gafara Allah a wuni sau 100. Ha? In ji Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani hadisi cewa ya fiye da a so 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake istighfari, yake tuba, yake komawa zuwa ga Allah. Wanda bai da kowane irin laifi, to ina ga kai, ina gani? ‘Yan uwa, duk wanda ya riƙe tuba da istighfari, to ƙarshen shi shine ya samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidul istighfar ay yaqul al-abd: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine shugaban istighfari. A istighfari gaba ɗaya wannan shine oga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta shi da safe sai ya mutu a wannan wunin, yana mai imani da abin da ya kunsa, ya san ma'ana, ya iya karantawa, ya yi imani da abin da yake ɗauke da shi, sai ya mutu a wannan wunin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna ne ya mutu. Allah ka gafarta mana.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta shi da marece sai ya mutu a cikin wannan daren kafin gari ya waye, yana mai imani da shi, yana mai imani da abin da ya kunsa, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna ne ya mutu a cikin wannan daren. Ya ku ‘yan uwa, ina yi wa kaina nasiha, ina jan hankalinmu mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Kowa ya san laifin da yake yi tsakanin shi da Allah. Mu tuba mu koma zuwa ga Allah don mu samu soyayya Allah, don mu zama cikin bayin Allah waɗanda Allah madaukakin sarki yake sauraron su. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ina za
التكبير، التكبير، التكبير. MC na ƙasa da ƙasa, wani ɗazun yake cewa idan MC yana gabatarwa daɗi, ya ce yau ya ji wa'azin shi ma daɗi. Ga gabatarwa ga wa'azi duk shi ɗaya. Allah ya ƙara wa malam rayuwa albarka. Akwai sanarwa mai mahimmanci daga wurin shugaban majalisar malamai na Abuja da kewaye. Bayan sanarwan shi akwai sanarwa da shugaban working committee zai hauro ya yi, daga nan kuma sai abin da zai biyo baya insha Allah.
Takbir. Gayyatar al'umma ɗaurin aure ranar Asabar mai zuwa a garin Gauraka. Wannan ɗaurin aure na sakataren majalisar alarammomin da FCT shi ne wanda zai auren Malam Mubarak Muktar. To bayan an ɗaura auren kuma akwai wa'azi na walima, irin wannan wa'azin za a yi don a taya shi murnar auren ranar Lahadi kuma a garin Gauraka ɗin. Saboda haka ana gayyatar duk wani ahlus sunna, muna fata Allah shi ba da ikon zuwa, wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba. Kuma alarammomi da ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin haddar Ƙur'ani duka ba a yafe wa kowa ba. In dai babu larura ba a ɗauke wa kowa ba, muna so mu ga garin ya cika da jama'a. Muna fata Allah shi ba mu ikon zuwa. A alaramma digital computer Quran Tukur Jekada sai a rufe mana da addu'a. To kafin komanda zai jawabi. Eh, abin sai a hankali. Amma ku kuna da training. Akwai training. Akwai training. Akwai stamina.
Takbir.
Mun kwana biyu ba mu gaisa wani kira shi a waya. Sai faɗuwa ya zo daidai da zama. Malam, muna da wa'azi, muna buƙatar ka taimaka domin zuwa gabatar da wannan wa'azi. Nan take malam ya ce duk inda za a yi wa'azi, insha Allah da shi za a yi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah, kamar yadda aka bayani, wannan wa'azi kusan daga shi sai aikin hajji operation wanda za a fara gabatarwa, wanda alhazanmu insha Allah za su fara tafiya aikin hajji. Allah ya sa gaba ɗayan mu da su alarama da kowa da kowa ya kasance muna cikin wanda za su je su sauke farali ko kuma su ƙara sauke insha Allah.
Amin. Amin.
Insha Allah wa'azinmu na gaba ba za mu faɗi sunan wuri ba kamar yadda muka saba faɗi, amma za mu faɗi ran da za a yi. Insha Allah za ku ji sauran bayanan a media idan lokaci ya zo dab insha Allah. Wa'azin goron sallah shine na gaba.
Na'am.
Za mu yi shi ne ranar 6 ga ainihin watan 6 2026 insha Allah, wanda ya daidai da 20 ga watan Zulhajj na ainihin wannan shekaran Allah yadda 1447 insha Allah. Kuma goron sallah kamar yadda aka tsara, ita jiha ce za ta shirya kuma ta ɗauki nauyin wannan wa'azi. Insha Allah za a zauna da shugabanni a sa inda za a ainihin gabatar da wa'azi, kuma za a sanar ga ainihin kafafen watsa labarai kamar da suka saba gabatarwa insha Allah. Da fatan Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Amin.
Allah ya haɗa mu a aljanna Firdaus.
Amin.
MC sai ya zo ya ci gaba da bayanai, mu kuma sai mu kama hanya mu tafi gida insha Allah. Assalamu alaikum.
Ina da bayani.
Ai ba bayani.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك الله يا صمد يا الله، وندعوك الرحمن يا صمد يا الله، وندعوك البر الرحيم يا صمد يا الله، وندعوك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى، ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاتبا إلا زوجته، ولا ممتهنا إلا أنجحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم لك أسلمنا ولك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك أنبنا وإليك المصير. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وإخواننا وأبنائنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ونسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وإيمانا صادقا ورزقا واسعا وعملا متقبلا والدعاء استجاب، ونسألك العلى من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا الدعاء ومنك العجابة وهذا الجار منا وعليك التكلان. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.